Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Haruna Akara da daga Fast TV Hausa. Dangane da shirin Maulidin Manzon Allah wanda muka saba kawo muku duk shekara, yanzu dai a faɗin duniya ana ci gaba da bukunkunan Maulidi. Sidiya Fatima Sharif Abdulmajid, baiwa Allah ɗaya daga cikin sharifai jikokin manzon Allah, ta ci gaba shirya bukunkunan Maulidi wanda ba na kwana ɗaya ba na kwana biyu ba, na tsawon kwanaki don taya manzon Allah murnar rana haihuwarsa. Ta samu dubban baƙi da suka zo daga sassa gurare daban daga wanda faɗin jihar Kano da ma wajen jihar Kano. Wannan bikin Maulidi ake yin cikin daren nan kenan dangane da bikin Maulidi na taya manzon Allah murna. Za ku kalli shiri na musamman wanda za mu kawo muku yanzu dangane da wannan biki da za ku kalla a daidai wannan lokaci. Ku saurari jawabi daga manyan malamai da suka zo wannan gagarin bikin Maulidi dangane da taya wannan bikin Maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan rana.
Ne ga fuskarsa ya san shi, kuma malami ne wanda in dai ɗalibi ne kai a Rijiyar Lemo, to in Allah da in dai ba koyar da kai ba, an koyar da yayanka ko an koyar da kanwa. Wanda mu kanmu da muke ta kai kawo a wannan guri shine malamin wanda muke alfahari da shi duk inda muka tsinci kanmu. Allah mai da ke gida lafiya. Sannan a tare da shi akwai ɗan uwansa sai ji Khalifa Malam Mutari a ɗan Maulana shi Malam Hamza Alaramma. Allah ya tabbata musu rahama baki ɗaya.
Da Allah ya bawa muhimmanci kamar san Annabi sallallahu alaihi wa sallam da girmama Annabi. In ka ce tauhidi, Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yake so kamar a girmama mai Annabi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya Rasulullah, mu ne muka aiko ka kana mai shaida, kana mai bishara, kana mai gargaɗi. Kamar tambayar aka Allah saboda me, sai ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi, dan ku yi imani da Allah da manzon Allah. Kaga kenan tauhidin da yake farko shi ma baya raba Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah. Li tu'minu billahi wa rasulihi, sai Allah ya ce wa tu'azziruhu, ku ta girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku ta kambama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tuwaqqiruhu, ku dinga jin nauyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tusabbihu bukratan wa asila, sannan ku dinga yi wa Allah tasbihi safa da yamma. Kaga wannan ayat tana nuna mana cewa girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaba da ibada. Sannan idan muka duba za mu ga soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya farlanta ta irin farlanta wanda bai yi wa sauran ibadu ba. Da yawan ibadu Allah subhanahu wa ta'ala in zai farlanta su, zai yana farlanta su ne a riga ta mulki, yana cewa ne kawai wanda yake zuwa ya ƙara bayani shine Annabi. Anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kamar sallah, haka Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata. Amma a cikin Alqur'ani ba za ka ga bayanin sallah gaba ɗaya a ciki ba, sai dai Annabi ya zo ya ƙara bayani. Amma soyayya Annabi saboda muhimmancinta, Allah da kansa ya ce ga yadda yake so a yi, ba yadda mutum ya ga dama zai yi ba. Allah ya lissafo wasu abubuwa wanda su ne ƙurewa a zukatan dukkan ɗan adam. Allah ya ce dole ka zubar da waɗannan abubuwan a baya ka sa Annaba a gaba. Allah ya ce in ba ka yi haka ba, ka yi sauraron azaba. Allah ya ce ba zai shirye ka ba, kuma ya sa ba suna fasiki. Allah ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin.
Ba ta yi ba. In ka karanta Qur'ani, kafirai ne suke cewa ma anta illa basharun misluna, ma huwa illa basharun mislukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabuna. Yaran nan, ka'idan nan ta kafirai ce. In ma ka ji Allah ya ce ku inna ma ana basharun mislukum, to da kafiran ake. A gaya musu eh haka ne, amma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Kai ka san ba sai na aure ba da tare ni ma mutum ne kamar kai, amma dai ka sani an mu wani wanda ne da da Allah fa da shi yake wannan magana.
Saboda mu rabu da kowa, duk wanda zai riƙa gaya mana wasu maganganu a kan annabi, mu rabu da shi. Mu riƙe annabi dam, mu riƙe annabi dam. Wannan shugabanni da ke ganin su ne sai zai ɗaya jinin manzon Allah, su ne suke da daraja ɗan ƙarshe. Li kamsatu a dubi bihin harrad wa ba il hadima al-Mustafa wal Murtada wa bina wal Fatima. Waɗannan shahidan su ne irin wannan alhali a wanda annabi ya sa auren shi ne da su, yana ce Allahumma haula ahla baiti, a ubangiji waɗannan su ne iyalan gidana. Har an nuna musu saukar da aka ji rufin ɗaki yana amin, dole ƙofa yana amin, katangar tana amin, ɗaurin yana amin. Allah ya karɓa, har abin da suke sandararru ma aka tsaga bakin shi da faɗa.
Da mahassadi a cikin janibin maulidin manzon Allah, to dole ya jinjina wa Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu, domin duk wannan ayyuka da ake gani na mauludoda da ake yi a ko'ina, har wani maulidi na je na mamaki a Sudan. Wallahi abin da ya bani mamaki, a Sudan ne cikin wani loko sai na sami su diwani suke fassarawa. Na je wani maulidi shi ma can wani waje cikin wasu lokuna inda za ka yi mamakin a ce ina wai shehu har ya je samu waɗannan mutanen. Sai ga mutane ne wato narkakku a cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shehu radiyallahu anhu wato ajiya ce ta Allah. Idan aka kalli littattafai guda biyu na maulidi, wato dole ka san shehu wato yana da wata kujera ta dindindin a cikin hadarar manzon Allah. Ka duba Faidul Ahmadi fil Maulidil Muhammadi, wanda a cikin tarjamar shehu yana cewa malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa, to shi ma ya kamata ya dan ba da tsarabarsa a cikin janabin manzon Allah. Kuma gagarumar ƙaunar da yake manzon Allah, ya ɗauko ƙasidu ya haɗa a cikin tani'a, wanda tani'a nan ba ƙasidarsa ba ce ita kaɗai, akwai nasa, don ya share wa mutane fage, saboda ya san akwai mutanen da za su zo su dinga sukan maulidin manzon Allah. Da ya zo, abin da ya fara da yi salatul fati, sai ɗauko dan kun ga abin da ya fara rubuta ta ya haza ma kana ya qara'u shaykhuna wa wasilatuna ila rabbina sayyidina Badil Alawi. Ina da aka fara rubuta ko yana faɗar haka da ya ce wannan su sai ce bismillah rahman, sai ce min qabli hadib fi zilali wa fi mustawda'in haythu yuhsabu al-waraw ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق. Wannan kasida mai tsawo ce. Amin manzan Allah Sayyidina Abbas shi ya zo ya ce da manzan Allah, ya Rasulallahi, zan yi maka kasida, zan yabe ka. Manzan Allah ya masa izini. Abin da ya fara kawai sai ce min qabliha dabta fi zilali wa fi mustawda'in haythu yuhsabu al. Wannan min qabliha din ba tun kafin Allah ya samar da komai da kowa ne. Ya ce ya Rasulullahi, ɗibta fi zilali wa fi mustawda'in. Wato wannan zilal fa abubuwa ne zan bar wa ƙanina wa na kuma abokina sa na shiru Muhammad ya fassara mu. Ya ce wa fi mustawda'in haisu yuksafu alwaraq. Ya Rasulullahi, ka ji daɗi a wani waje da aka ajiye ka. Wannan ajiyar fa shine shi yake faɗa cikin diwani: bikan ziyatin aw kuntu qabla ta'arufin taharraka min sirri ma kana sakina bi zaka badat tashtitu min nahwi sirrihi wa ulliktu min zaka zamani ila huna.
Wannan wutar da aka haife ta ne zamanin ya zo. Jama'a, ku yi ta kanku ko kuma mu yi ta kanmu. A ku yi ta kanku. Duk wanda ya ji babu son sai da a zuciyarsa, wallahi sunansa soji. Wallahi in yi sallah gara ma kada yi ta tafiya gidan giya. Wa in dai za ka ji a zuciyarka har Allah ya kama wani zamani da ka ce sai da faɗi ba sai a ci ɗan shi'a ne. Wannan wata da musiba ce. Sai da faɗi ba wanda yanzu wanda ya bar nan waye ne ya ce jawabin ƙarshen malamin nan ya faɗi abin da Allah zai mata gobe kiyama. To bari ku ji mutane, ku gaya mana in shi'a ce, ku gaya mana, bari ku ji. Sai da faɗi ma Idan aka yi tashin alƙiyama, Allah ya tara mutanen farko da na ƙarshe, kowa na nan. Sai mala'ika ya shela, saboda girman ta ba ma faɗo wani mala'ikan ba ne, ko sai ce mala'ika zai shela a ce ya alam hasha, duk wanda yake birnin ya rufe idansa, Fadimatu binti Muhammadin za ta fito. Dan Allah, wani annabi za a wannan kasaita, ƴar kasaita, ƴar masu kasaita, isa da isa, ƴar masu isa. A ce kowa ya rufe idansa, ta taso ta fito, mu biyo ta a baya. Wala haka za a yi. Har ma na goga misu wani muna tahowa. Idan aka zo aka mata, an ware wani waje kamar da sai ta ware wajen nan, an ware wasu kujeru na alfarma, ta zauna da jikoki da su kuma su bi bayanta. Kusa me zai faru? Daman ta yi fushi, an yi shiru. Sai a ce mata tambaya abin da take so a yi mata. Da mana tashi fitowar, kusa abin da ke faruwa lokacin ta fito, manzo Allah ya san tana cikin fushi, tana tuno waccan ƙarya kisan Sayyidina Imam Hussein da aka mata alayhi salam, wanda ya bata mata. Za ta fito a wannan waje a cikin fushi. Sharifai suna binta ba, muna binta baya. Alhaji Musu babu manzala na addu'a yana Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, Allah karfa halitta asiri, Allah karfa. Ya san me za yi, kusan me za yi. Da ta zauna sai a lallashe ta, a ba ta haƙuri. Ubangiji ya ce ki abin da kike so, sannan ma to a hisabi a ajiye ma mizani, za a hisabi, za a yi kabi, sai kin yi tuku. Wallahi ne musu za mu je sauran kwana nawa ne za mu je ku gani. Idan ta tashi a lallashe ta, ba ta haƙuri, a ce ta abin da take so. Kusan me za ta yi? Sai ta ce mana ku taso sharifai, ku zo ku duba halitta, wanda ga dama aljanna, wanda ga dama irin nari. Wallahi ko ba ku yi wannan magana haka take. Kawai sai a duba ce kai la wancan sauran sharifa ce, la zan wuce wancan ran ya ban dabino, sai ce aljanna ba aiki ba ne. Wani zai huce lawo ya gama karatun kaza kaza, su ba zan faɗa ba, sai ce lawo nan lemun ta kuwa zan wuce, sai ce wuta. Haka za yi. Sai an gama, dama Allah ya riga ya lissafi, kasa kuma na latsare ne, sai ta zaɓi wanda ga dama, mun zaɓi wanda muka dama, kawai sai kuma ta miƙe, an gama. Daga duk mutumin da ya waye gari ya ji babu son sai da faɗi ma zuciyarsa, wallahi gare ya mutu ba, sunansa zero.
Kuma wa azima, ka girmama manzan Allah. Wato soyayyar manzan Allah ba a baki ba ne kurin. Idan ka zamo mai soyayya annabi a baki, baka kai ba. Soyayyar manzan Allah sai ka ji idan an ka ambace shi ka rasa inda za ka sa kanka. Ita ce soyayya har cikin zuciya, kamar yadda Shehu Ibrahim yake koyar da mu ita. Saboda haka sai a tsaya a kiyaye, a kiyaye. Annabi ba abun wasa ba ne, annabi ba abun wasa ba ne. Saboda me? A duk duniya, a duk halittun Allah, a komai na Allah, ba abin da Allah yake so irin Annabi Muhammadu. Ba wata halitta da Allah yake so. Kai ina ruwan shi ma da kai? Kai ya san ka ne? Ai Annabi Muhammadu ya sani, ai Allah Annabi Muhammadu ya sani. Saboda haka dole a tsaya a girmama Annabi Muhammadu. Kuma gashi Allah ya azurta mu da jikokin manzan Allah, a tsaya a girmama su, a ba su daraja inda ya kamata. Akwai lokacin da Sayyada Aisha akan Sayyada Fadima, zan yi ɗan bayani kaɗan. Sayyada Aisha ta tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, idan Sayyada Fadima ta zo na ga kana sumbantarta, kana fito da harshenka kana tsotsar bakinta. Sai ya ce, eh, lokacin da aka yi Isra'i da ni, an nuna mun an shigar da ni cikin aljanna, an ba ni tufa ta cikin aljanna, na ci wannan tufa, a dawowa ta har aka samar da Sayyida Fadima da wannan ainihin tufar. Saboda haka Sayyida Fadima ba irin ku bace, ba irin kowa bace, ita daban Allah ya ta. Ita dama 'yar aljanna ce, wannan tufar ta aljanna Da annabi ya ci suka zo suka zauna ita shi da Sayyida Hadija, aka samar da Sayyida Fadima. Saboda haka duk sanda na sumbance ta, na sa harshe na a bakinta, wannan ita in ka sa harshe kamar kana tsotsar zuma, ita ai wannan tufar in na sa harshe na a bakin Sayyida Fadima, wannan tufar nake ji nake tsotsa, wannan tufar ta Sayyida Fadima. Saboda haka wata ruwaya kuma ya ce lokacin da aka yi Isra'i da ni, aka shigar da ni aljanna, duk wani ɗan itace da yake cikin aljanna ba wanda ban ci shi ba. To wannan ɗan itacen da na ci shi ne dalilin da na dawo na sauko, muka zo muka haɗu da Sayyida Hadija, aka samar da Sayyida Fadima. Saboda haka duk sanda na sumbance ce wannan 'ya'yan itatuwan na aljanna shi nake ji. Saboda haka daban take Sayyida Fadima. Manzo Allah ya kama hannunta ya fito, ice wanda ya santa ya santa Sayyida Fadima, wanda bai santa ba wannan Fadima ce 'yar Annabi Muhammadu. Duk wanda kuma jini kuma tsoka ce daga tsokata, kuma ita zuciyata ce, kuma ita ruhi na ce. Duk wanda ya so ta ni ya so, wanda ya ƙi ni ya ƙi, wanda ya cutar da ita ni ya cutar, wanda kuma ya tsaya ya cutar da ni Ubangiji ya cutar. Kuma mai Allah ya ce a haƙƙin ma waliyai, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi, ko wanda duk ya ƙi wani waliyi ma ba sai da ba waliyi ya zo na yi masa izini ya zo mu yaƙi ni da shi, to balle sai da eh to saboda haka girmanta yana da yawa. Idan alkiyama ta tsaya, Allah zai tara duk halittu na farko da na ƙarshe waje ɗaya. Idan ya tara halittun nan ga baki ɗaya, zai ce kowa ya sunkuyar da kansa, kowa ya rufe idanunsa, sai ya dattul nisa'il alami na za ta zo ta shige siraɗi. Kowa sai ya rufe idansa, kowa sai ya sunkuyar da kansa saboda ta'azimar Sayyida Fadima. Saboda haka ‘ya'yanta gashi duk muna tare da su, Allah Ubangiji ya ƙara karama. Kuma manzala da yana gaya mana lokacin da na je Isra'i ina sama ta bakwai, sai na ga wasu gidaje katangu ƙasaru, sai aka ce da ni wannan gida ne na Sayyida a Asiyatu imra'atu Fir'auna, wannan na Sayyida Hadija, wannan na Maryamu, wannan na Ummu Musa. Duk aka nuna masa. Sai aka ce to, sai ga wasu kuma katangun gidajen guda 70, su kuma a ƙere da lu'ulu'u da zinare da kayan ado guda 70, aka ce na Sayyida Fadima ne. Saboda haka alhamdulillah, kuma nai mana munna domin ba kowa ne zai zo ya halarci wannan waje ba sai mai arziki. Duk wanda Allah ya azurta da wannan soyayya, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Allah ya ƙara mana soyayya manzan Allah zahirinmu da baɗininmu, kuma wanda suka shirya wannan halar Allah ya saka musu da alheri. A nan zan ɗan takaita.
Sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yanayi da musibu da muke cikin wannan zamani, Allah ka yaye mana su. A waɗanda suka rasa aikin da za su ko karatun da za su sai taɓa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ga ka ga su, mu dai mun koma wajen jikokin ka, jikokin manzo Allah mun fake. To ya Ubangiji Allah ai mana maganin su. A ba tsawaitawa zan yi ba da khalifa sai ji.
Rasulullahi, mu inda aka ɗeba mana mun tarar da wani dutse mun rasa yanda zami da shi. Annabi ya ce mu je in gan shi. Suka je, annabi ya karɓi dundurusu, ya gyara izarinsa, ya shiga cikin ramin. Da ya doki dutsen so ɗaya, sai dutsen ya tarwatsa. Da ya ƙara dukan wannan dutse, sai dutse ya zama gari. Sai Ibn Rawaha suka ce, ya Rasulullahi.
Baka taɓa nuna mana mu'ujiza irin wannan ba. Sai annabi ya ce, ai wannan ba mu'ujiza ba ce, wannan ƙarfi na ne na jikina. To suna nan ana nan ana ta aiki, sai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya lura Annabi yana buƙatar abinci, sai je gidansa. Da ya je gidansa ya samu matarsa, ya tambaye ta me.
A dukkanin jawabai daban-daban daga manyan malamai sharifai da bayan Allah da suka zo taya wannan murna ta bikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu kuma ga mawaƙa sha'irai za ku ji daga gare su dangane da taya murna a wannan rana mai muhimmanci a wannan lokaci.
Dole na durƙusa in yi fadanci karima, komai na ki ne kurwati ummi azima, kan gina soya bala muri gira roƙi lima, bijahi Imam Ali na sani ke ce da komi.
Da ba dan kai ba,
hannu ba zai miƙa ba, da ba zai karɓa ba.
Da ba dan kai ba,
Mai zama ba zai zauna ba, mai tsayuwa ba za ya tsaya ba, tafiya ba za ta zamo ba.
Da ba dan kai ba,
Mai shiru ba zai yi shiru ba,
mai motsi motsi ba. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Annabi kai kaɗai kake mai girma, girman da babu irinka.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Zikiri, Kai kaɗai kake kyakkyawa, kyawun da babu.
Ya da, ya da, ya da, ya da,
Har da ɗan baban
ya da,
yara a buga mani talle.
Ya da, ya da,
Yawa da yi tsalle.
Ya da, ya da,
Ba a tafawa.
Ya da, ya da,
Assalamu alaika.
Ya da, ya da,
Sannu gani iya sauka.
Ya da,
Ta barka da sauka.
Ya da,
Sannu ba a ga sauka.
Ya da, ya da,
Godiyar sarkinka.
Ya da,
Alƙadar ka sauka.
Ya da,
Dama ku ne tsarki.
Ya da,
Cibiyar ka a yanke.
Ya
Manzona. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Salamu alaikum yan uwana masoya Sidi uban nana. Gane mawaƙin ɗan Amina, zan waƙe alimajin nana. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Allahu ka bani yawan hikima da basira ni ma in azama. Waƙe Aliyu ya san ni ma na kishinsa masoyina. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Nai nazari da idanuna na tambayi ba'arin malamaina akan matsayi na mijin nana, an sani tsuma domin ƙauna. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Ya fa kamata in waƙe shi, sirikin manzan Allah ne shi, uba ga Hassan da Husainin shi, kaka gun shehina. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Allahu kai tsira da aminci bisa ga manzo mai yanci, bisa ga manzo mai yanci. Abin faharin mu uban nana, ƙaunarsa ta yayi mana kunci, ƙaunarsa ta yayi mana kunci. Gaisuwa ta na miƙa ta ga
Sahaba a waƙata, gaisuwa ta na miƙa ta ga Ali sahaba a waƙata. Karyar kufaru ina Ali, Ali harara suma, Ali harara suma. Nai tsawa a mace sai Ali dan ɗaukaka kalmar jallalla. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Idan manzo zai je yaƙi, Aliyu kaɗai zai iya yaƙi. Ana bin Aliyu wajen yaƙi a samu shahadar manzona. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Sahabbai na sallar la'asar, Ali na yaƙi sai ya ƙarar. Domin sallar aka dawo mar da rana Ali mijin Nana. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Baiwa ta Aliyu da dama fa, a jikinsa akwai nukiliya fa, hannunsa yana ƙara tsaho fa, a wajen yaƙi ya kashe arna. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. Aliyu fa baya jin sanyi da zafi in lokaci yayi, yana jin daɗi duk yanayi automatic jikin Aliyu na. Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu mayakin manzona. In banda Ali fa wa ya zamo zaki a mayakan manzona? Zaki a mayakan manzona. Idan fa yi gunji kuffar suna shakkarsa Aliyu na, suna shakkarsa Aliyu na. Dole ne in mar waƙata jinjina dan ya cancanta. Dole ne in mar waƙata jinjina dan ya cancanta. Waye kamar sa, waye ishi? Ali shi kaɗai ne gayya. Ali shi kaɗai ne gayya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Aliyu na.
Wadatar ki ya sadiya, ki mun masauki a can, ki mun sutura idan mutuwa ta zo ki ta gwamashi. Lokacin ɗaukar raina sai ki zo cikin ado da murmushi. Azra'ilu ya zo ya durƙusa a gurin. Ka ji da shi ka fitar min da ran a hankali, ina ganin ki ina murmushi. Sanda za a saka ni kushewa, sai ki tsaya a gurin, in an saka ni an rufe, masu tambaya sai ga kina gurin. Na san in kina gurin, komai zai sauƙi cikin shiru. Sai na ɗora ayyukan ki dan ƙaunar ki ta ƙagar lamarin. Ya zama tausayin ku na dace na da farin ciki, ki saka wa mamaci na ni'ima a sanda nake ciki.
Cikin kabari da ta sa ta shafan jiki. Annabi ne, annabi ne ayyul muradi. Ya rabu sarki a sama.
Da an kalle ka sai kan yayi ta karuwa. Manzon Allah, ko da yaushe da soyayya ta daɗe a manzon Allah. Ya annabi lale lale, barka da zuwa lalele, ya bai kama budun kulle, mai san ka kadai shi ne mai kan gado, Rasulallah. Ya kwani mabintu batula, kin ce yau madubin kalla, ya banki na kerin talla, an kwali gaban mai hula, hula masu kwana sallah, ke ce kika damto mu sanyin ido, Rasulallah. Kawunka ne aka san wayo su har kowa, a cikinsa ne aka ɗan gutsurar wa birgewa. Duk kyawu na Bilkisu kanka haɗa ta da Fatima, da za su jera Bilkisu ta zama gyatuwa. Allah Allah,
Annabi duniya da kiyama, kai kuke nema.
Wane ne abun nema? Annabi ne abun nema. Annabi duniya da kiyama, kai muke nema.
Bayan kammala jin waƙoƙi daban-daban na wannan sha'irai bayan Allah domin taya manzon Allah murna a wannan rana, mun samu ganawa da manyan baƙi da suka zo ga abin da suka shaida mana dangane da ƙoƙarin wannan baiwa Allah Hajiya Sidiya Sharif Abdulmajid, baiwa Allah mai ƙoƙari dangane da koyi da manzon Allah kakanta.
Sunana Muhammad Sharif Allah ne mai kwano.
Muna sallama.
Alhamdulillah, muna gode Allah a wani taron da albarka, wani mun zuwa albarka, Allah ya saka kowa da alkhairi. Duk wanda ya zo lafiya biyan buƙatun sa, Allah mai kowa da lafiya. Muna da kuma shi mal Allah jidda musu hama, Allah ba mu lokaci, Allah duba bayan albarkacin mu da Allah.
Muhammad Alhadi Sheikh Hamza. Babu shakka ina taya murna da farin ciki game da wannan rana, musamman yadda aka tara mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu shakka ka san cewa babu taro wanda ya kama da wannan ko wanda za a kamanta shi. Duk taro na duniya yana ƙasa da wannan. Abin da aka ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan ahalin gidansa ne suka shirya, to kaga ba za ka kamanta shi da komai ba. Da haka muna godiya ga ita, wato ita jagora, wato Sayyada ko Sidiya Fatima da sauran yan uwanta. Allah ya saka musu da alkhairi. Shi kuma babanmu Sharif Abdul Majid, shi ma Allah ya jaddada masa rahama. Kazalika shehin mu Shehu Malam Hamza Bichi, Allah ya jaddada masa rahama. Wanda duk suka zo wannan taro muna musu fatan alkhairi. Allah mai da kowa gida lafiya. Alifa ma muna masa fatan alkhairi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Idan ka je, kar ka bari annabi ya taho min da mutanen da suka kai mutum
Na malam 10 Madabo. Saboda haka wannan waje mai albarka.
Su taho yan Saboda ka ga abincin nan ba
Wajen maulidi na Annabi alaihi salatu wassalam da
shi kenan.
Muna
Annabi ya je sa Jami'u ya je samu annabi.
Ya haɗa mu a gaban Annabi.
Ya ce ya Rasulullahi, Na shirya wani ɗan abinci a gidana wanda ba zai wuce mutum ɗaya na kwano ɗaya ne.
Haɗa a nan.
Assalamu alaikum Sunana Muktar Hamza.
Kwano ɗaya. Shi kenan sai aka ba annabi. Yana tafiya ana ta zikiri, yana tafiya ana zikiri.
A ba.
Jami'u ya zo wajen matarsa ya ce kin ji kin ji kin ji ya Sai ta kama Na gaya ma kar kar a kunyata ni.
Allah ya saka musu da alheri. Duk shekara tana kiran mu wannan. Kan maganar da nake faɗa duk Ai bai dace ta riƙa Ai sun shari.
Ana cikin haka. Sai Sai Ya ce fara
Idan mana mu da ba shari. Ya samu albarka. Amma suna shari'a kuma su Allah ya ƙara musu girma. Allah ya ƙara musu martaba.
Sai na yi
Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ma taya mu.
Ya ga a cikin ruwa.
Alhamdulillah, wannan maulidi da
Shi kenan annabi ya ya ce a fara kuma gurasa.
take haɗawa A
Aka fara fito da gurasa.
Sharu Malamu
Idan aka fito da guda 20, Sai a ga mutum nan ya koma yadda yake.
farin ciki da shi. Abu ne wanda
Idan aka nemo romo da naman nan, sai a ga naman nan ya koma yadda yake.
ana Fata waɗanda suke tsayawa a kan lamarin
Ci da mutum 3,000 da wani abu, da maƙwabta da mutanen gidan, kowanne suka ci, suka ci, suka
Sunana Malam Hadi Idris.
المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يجدوا
Na'am. Ina godiya a matsayin wanda nake da a wannan gida, shugaban wannan majalisi. Muna godiya da dukkan shugabanni da malamai suka halarci wannan guri, musamman halifofi, musamman su a fa'ar suka sharafa wannan guri. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka biya musu bukatun zahiran wa batinan. Ita kuma su da wannan guri, Allah ka ƙarfafa ta, ta gaba kan abin take yi. Sannan shi marigayi babanmu, Allah ka jaddada masa rahama, Allah ka ji kansa. Sannan ina godiya ga shehina marigayi Sheikh Malam Hamza Bichi, shi ma Allah ka jaddada masa rahama, kuma halifa da muke da shi, Allah ka ja mana jagora a kansa, ya zama ka tallafa mana baki ɗaya cikin zawoyin da wani tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bukatun mu zahiran wa batin. Dukkan wasu halarci gurin nan, kowa da bukatun alkhairi, Allah ka biya masa. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dukkanin jin jawabai da godiya da bayan Allah da suka zo wannan waje, su ma iyaye mata, mahaifiya da kuma ita kanta Sharifiya, sun tofa albarkacin bakinsu a wannan dare.
Hakika na yi matuƙar farin ciki, farin ciki na ba zai taɓa ƙarewa ba, sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara annabi da wannan mai gida, Allah ya jadda masa rahama. Wannan yarinya take wannan ƙuri ta fito da ɗan uwanta da baki ɗaya. To sai dai in ce Allah ya taimake su, Allah ya ɗauki ya shiga alfarman manzo Allah, Allah ya saka kowa da alkhairi, kowa da ya wannan faru, Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya ƙara mana soyayyar annabi. Ba abin da zan ce Allah sai dai in gode masa. Alhamdulillah, tun da ta fara wannan maulidi, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ta kuma ta, Allah ya saka mata lafiya, Allah ya duka tsoronta, Allah ya ɗaukaka ta, Allah ya tsare ta daga sharrin mutum da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gaida Allah da mu da kan zan zo maulidin nan ba cikin lafiya. Na gode wa Allah, ka ta maimaita, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya gama lafiya. Alhamdulillah.
Da alkhairi.
Salam.
Sai dai wasu za ka ga cewa kamar an wuce gona da
Wannan maulidi, wannan ƴata mace
ai to ko nan ba ba kawo ba.
Ba farin cikin da yake tun lalura nake.
Wannan watan mai girma ba zai ɗauka.
ko ta ba na shi wata na Amma na bijire na ce
sai dai la'alla za ka iya cewa kana neman
Ubangiji albarka, Allah ya ƙaƙafa ba mu albarka.
Wannan ƙaunar su da ake yi ko a Alƙur'ani ko
Allah ya raya mata yaranta don albarkar manzon
a Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Allah ya saka mata alheri.
Ya faɗi wata kalma
da mahaifiyarta, Allah ya sa duk mu gama lafiya.
Rabbi
Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah.
Ma lam tadullu da ba haka ba littafin Allah.
Allah ta'ala wa Ina farin ciki da wannan maulidi da Allah Ubangiji, na yau Allah godiya da Allah ya bar lafiya da zo nima na halartar wannan maulidi.
Suna so ne shi.
Ubangiji Allah ya sa, Allah ya maimaita, Allah ya maimaita, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa a daɗe ana yi, Allah ya ɗauka, Allah ya ji kan mahaifinsu, Allah ya ba ta ɗaukaka da ita da zuri'a. Allah ya ba mu girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Na Fatima, Iya Fatima Sharif Abdulmajid Alhaji.
Annabi shi ne wanda ya fi komai a wajen ku. Ba ku da wani abu da za ku riƙe.
Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya kama wannan rana ta farin ciki da dai farin ciki da ƙara farin ciki da murna da yabo da ya tattare mu a wannan guri, farfajiya mai albarka, muka zauna wato don farin cikin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ƙauna da biyayya.
wato na duniya da lahira sannan kuma
Wannan kaɗai ta isa, ko ban ce ko ba, wato wannan kalmar kaɗai ta isa ce alhamdulillah. Gashi an taru da iyaye
Da yayye da ƙanne da masoya da kwanjinin sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma mabambantan fuskoki na gari wanda suka shigo su wannan ta isa in ƙara gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda jiya aka kwanan diwani, aka kwana ana yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, a shekaran jiya aka kwana ana karanta Alƙur'ani, mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu tsawon rai tare da lafiya da imani da wadata wanda za mu ta wannan sabgogi na sha'anin Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri kashi na farko. A madadin ni Haruna Akaraɗa wannan shirya na gabatar, sai in ce a tare mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.